الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani, ta canza, za ku tuntuɓe mu a lambar da muke bayarwa ta Saudiya ko kuma ku yi mana text. Charges ɗin yana da yawa, kun san ni almajiri ne. Ka sa 10,000 a kwana 2 ta ƙare. To a yi mana text don Allah. Ba text ba nake so in ce, a yi mana magana ta WhatsApp. Lambar tana WhatsApp, za mu iya magana ko ta minti 20 ce ta WhatsApp voice da sauransu, shi ma ba call ba, ko kuma ita wannan lamba ta Saudiya a kira mu. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ba mu ikon binta. Kamar yadda muka sani dai, muna wannan ƙasa mai tsarki, kuma mun bar Madina, yanzu muna cikin garin Makka. Allah shi tattara mu a cikin ladan. Wani sabon magani ne shi ma da wani bawan Allah daga cikin wanda suka ɗan tarbe mu, wato masu bibiyar shirye-shiryenmu na Makka, shi ma ya bada, ya ce a ba bayan Allah su masu gwada. Akwai wata lalura wadda muke kiranta a gida kyanda. Kusan ni dai haka na santa, kyanda ko bakon dauro, shine yake feso ma yara a cikin jiki. Wasu zaka ga sanadiyar kyandan ma sun rasa ido, idonsu ya mutu, yara haka zaka sun taso. Wasu kuma sanadiyar kyanda za ga ya rirriƙe gwiwa, ya ga mutum yana ɗingishi da sauransu. To wannan taimako da ya ce a bada, ya ce mujarrabin ne shi ma. Ko kafin wato mu zo aikin hajjin nan, akwai wasu alhazai da suka zo, ya ba su taimakon, ya faɗa musu, kuma suka je gida aka yi amfani da abin, abin ya yi. To ya ce mu faɗa ma al'umma, mu dai namu faɗa ne, amma a gwada shi. Duk maganin aka ce gashi, to ilimi yana da faɗi. Kar ka tsuke tunaninka ka ce kawai kai saboda kaza, kai kaza ka a'a. Akwai wato abin da baka sani ba a cikin shi, kai ka jahilci abin. Ina fata an gane. To duk lokacin da ilimin ya zo maka, sai kai amfani da shi domin ka samu abin da wato kowa ke samu. Akwai fitsari na doki. Kun san dai ana cewa akwai fitsarin raƙumi, akwai nonon raƙumi, ana amfani da fitsarin raƙumi, ana shan nonon raƙumi, ana to wannan fitsarin doki. Fitsarin doki ba sha za a yi ba. Idan aka same shi, za a ɗan sa shi akan wuta, a ɗan ba shi tsoro, ko kuma zai canza akan wuta. To in aka sauke, duk yaron da yake fama da bakon dauro ko kyanda, ya ce a ɗiba a shafe mai jiki, a ɗiba a shafe mai jiki. In aka shafe jikin ya samu wasu lokuta kamar minti 15 zuwa 20, sai a mai wanka. Ba za a ƙara shafa mai ba sai gobe. Ya ce duk wani yaro mai fama da bakon dauro ko kyanda, a gwada masa wannan. To ya ce mu faɗa muku, kuma mun faɗa muku. Allah ya sa a gwada. Idan an gwada aka ga yayi, to sai a sanar da al'umma annabi su ba su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.